Ta kalau, ina cikin ƙoshin lafiya, kuma na gode wa Allah Ta'ala da ya bani aran numfashi wanda raina da lafiya ta yana hannunsa. Amma Allah yana nan a madakata, ban ci kayan kowa ba. Sha ni ina Tinubu, kuma yanzu zan ƙara gaya ma Tinubu nake so. Mai sana'a, wakilin NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ni ne.
Honorable, ya ƙarfin jikin?
Ni dai lafiya ta kalau, sai dai kai ban sani ba. Amma kuma duk ɗan adam ma ai ba yi da lafiya, tunda duk ɗan adam ɗin da Allah ya halitta sai ka same shi yana da wani abu a jikinsa, in lokaci ya zai tashi. Kowane ɗan adam ne ko kuma da silarsa. Amma dai ni dai na san a yanzu a haka a inda nake lafiya ta kalau, ina cikin ƙoshin lafiya, kuma na gode wa Allah Ta'ala da ya bani aran numfashi wanda raina da lafiya ta yana hannunsa.
Kawai sai muka ga rahotanni a shafukan sada zumunta na yawo cewa Allah ya yi wa Musa Mai Sana'a rasuwa, wai bayan ka sha fama da jinya, ka nemi ɗauki daga shugabanni da masu ruwa da tsakin ku na jam'iyyar ku ta APC, kamar wai ba a kamar ba su kama ɗauki ba. Wasu su ce ka mutu, wasu kuma su ce ai kana kwance, mutu ko kai rai ko kai.
To kaga to ai kuma ai duka kudu wani baya ba wani ɗauki in ba Allah ba. Duk gatanka a duniya. Haka ne? Ko a ce an je neman ɗauki gurin wani. To ai duk wanda ya yarda da Allah shi ne Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa masa. Ni bana neman ɗaukin kowa sai Ubangiji, tunda shi ya halicce ni, raina a hannunsa yake, kuma lafiya ta kalau. Shi kuma wanda ya je ya dora wane ya mutu ko ba shi da lafiya, ko ya masa sharri, ko ya faɗi abin da bai ji ba bai gani ba, ya yanke wa kansa hukunci a matsayin mutumin da yake ya yarda da kalmar shahada, ya yarda da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yarda kuma zai mutu, kuma shi musulmi ne, kuma zai je ce Allahu akbar, kuma zai yi azumin Ramadana, kuma ya san akwai lahira, kuma ya san akwai hukunci, kuma ya san wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Ni almajiri ne. Duk wanda ya yarda da wannan kuma ya je ya dawo yake bin dan uwansa da sharri, bai taka masa bai zuba masa ba, kuma sannan wannan al'umma ce tana so su zauna lafiya, ta yaya za a samu wannan? Ni lafiya ta kalau, kuma duk wanda ya dora ni cewa ba ni da lafiya ko yana kaga mun sharri, ban ji ba ban gani ba, shi ya kaga mun, ban ma kuma komai ba. Allah yana kallon mu kuma yana madakata.
Wato kai kanka da ka ji labarin an ce ka mutun nan, sai da hankalinka ya tashi, na ga alama ko?
Ai ba sabon abu bane, an daɗe ane wa mutane, ba yau ake ba, abu ne wanda ya zama ruwan dare. Duk wanda ya gani yana son followers ko yana son wani abu, followers ɗin ka ya ɗaukaka, sai ya duba wani wanda Allah ya darasta ya ba wani matsayi ko na ɗaukaka, sai ya je ya ƙaga masa sharri, sai ya rubuta masa dan a bi shi a kalle shi yake yin wannan. Kaga shi ya ga zai iya, shi ya ga cewa da sharri zai rayu, sai ka kyala mutum ga Allah.
Da yake akwai 'yan uwa da abokan arzika, wasu suna nesa, kwatsan sai su ga irin wannan za su shiga cikin zulumi da rudani. Shin ka samu kiraye-kiraye daga irinsu ko makamancin haka?
Ni na samu kiraye-kiraye da yawa, ba adadi, ba zai kirgu ba. Don ta kullum tana jikin power bank wanda caji yana ta kare min, da dangi da yan uwa da makota na kusa da ni, masoyana suna yawan kirana. Wani kuma dama kawai kiran ka zai ce salamu alaikum dan ya ji muryarka, ya ga lafiyar ka kalau. To me ya damu lafiyar wani da wani? Ba mai bada ci, ba mai bada sha, ba mai bada sutura, Allah ne. Shugaba ba shi zai baka lafiya ba, shugaba ba shi zai azurta ka ba, shugaba ba shi zai baka lafiya ba, shi dai wakili ne. In yayi dan Allah, Allah yana kallon. In bai yi dan Allah ba kuma, Allah yana kallon sa. Duka mu nan muna ƙarƙashin shugabanci ne, kuma wannan shugabanci Allah ne yake bayarwa. In ya ba wanda kake ganin kai bai yi ba, shikenan, sai ka je in kana canja ya ka je ka canja.
Kana zargin
Duk wannan abin da ka ga na
Kana zargin wani fancal ake ma ne saboda ka ɗau layin shugaban ƙasa Tinubu da ake taima kiran wannan mutuwa?
To ai in magana Tinubu ne shugaban ƙasa, yanzu ma nake yi, ra'ayina ne nake yin Tinubu. Ni na ji na gani nake son sa. Kai ma ka je ka ji ka gani ka so abin da kake so, ba rigima. Haka ne?
Haka.
Ka so abin da kake so, ka banni in so abin da nake so, ba faɗa. In dai ba wani abu bane a ranka sai ka ci mutuncin wani, to duk mutum ba wanda za ka hana ya je ya yi shi da Allah. Haka ne?
Haka.
Yawwa.
Musa Mai Sana'a, kenan Kana cikin ƙoshin lafiya kai, ba ka da wani ko cizon sauro babu kenan kawai wasu mutane ne
To ai sai dai kai ka zo ka taɓa jikina ka ji, ko ni ka ga inda nake sai ka taɓa ka ji, ko ka haɗa ni da likita ya ji. In ma ba ni da lafiya, Allah ya ƙara lafiya. In kuma mutuwa ake neman mu, in lokaci na yayi, wallahi mutane ma ba sai sun yi sauri ba. Kuma ba ni kaɗai ba, dama an halicci wanda aka yi duniya domin sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah yake son sa fiye da kowa, ya duniya da lahira dan shi, yana ina? To za mu kowa ce ya je ƙasa, ba ma sauri. Kuma Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani da ya sauka ya ce wala taqufu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce kaji ba, karka ce an yi ba ai ba, karka sharri. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce kuffa alaika haza, ka kiyaye harshenka. Auli ya mutum ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. To waɗannan fa wanda suka yarda da Allah ne suke sallah, kuma sun ce su musulmai, kuma su suke bin yan uwansu da sharri. Ya za ka yi? Ya za ka yi musu? Al'ummar mu sai da ta zama haka, ya zani mun karɓa duk abin da mutum zai yi, na karɓa, amma Allah yana nan a madakata, ban ci kayan kowa ba. Cewa ni ina Tinubu, kuma yanzu zan ƙara gaya ma Tinubu nake so, ina yin Tinubu. Ai Allah ne ya bashi ko? In Allah ya niyya ya cire shi yau, in Allah ya kawo wanda yake so, ba wanda yake ba da mulki, Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so, sai ya baiwa Tinubu. Mu kuma da muka ce kaga akwai gwamna, akwai dan majalisa, akwai rep, akwai duk fastocin Tinubun nan da gwamnoni da kowa da yan majalisa, dukkan su fa ba su yi laifi ba da suka ce suna son Tinubu, sai Musa mai sana'a, ni ne ne laifi. Kaga ƙarya ce wannan.
To wa kai wa laifi?
Son zuciya ce, sai ka ƙyale mutum da son zuciyarsa.
Wa kai wa laifi haka? Wa kai wa laifi mai sana'a?
Allahu a'lamu, ni na sani ne? Ai mutum in kai masa laifi kara zai kai ka, sai a kai ni kotu a ce ina yin Tinubu. Wani ba sai an zagen ba ai, tunda a cikin al'umma nake rayuwa nake cewa Tinubu nake, sai a ce kai bu mu yadda da wannan ba, yana tallan Tinubu, bari mu kai shi kotu. Sai a kai ni kotu a ce kai mun kaka kotu kana tallan Tinubu. Sai a je a duba sashi na dokar ƙasa, sai a ga ta ci karo da abin da ƙasa ta hana na yi. Kuma wallahi al'azimu la ilaha illa huwa, da al'ummar da ta zama ba ta son gaskiya ba za ta yi nasara ba. Duk duniya ba mai cin mutuncin nasa, mai rena nasa, wanda ake kara gaba babu tsari irin al'ummar mu. Wasu ko ina an ci gaba ban da mu, halayyar mu ce bin juna da sharri, sharri, aibatawa, a zagi shugaba, a zagi sarki bai tsira ba, a zagi mai gari bai tsira ba, a zagi shugaba bai tsira ba. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne ce zagin shugaba fasikanci ne, sai kuma aka zaɓa haka, al'ummar mu sai suka zaɓa haka.
A ƙarshe mai sana'a, ka yafewa ko za ka yi wa wanda suka yada wannan labari na ƙanzon kurege a za ka iya masa afuwa?
Ai ko ka yafe wa mutum ko ba, ina zuwa, ko ka yafe wa mutum ko baka yafe masa ba, dukkan mu Allah ne ya halicce mu, hukunci yana gun Allah. Ko na yafe ko ban yafe ba, tunda wani ma bai taba ganin ka ba, ba ku taba hurɗa ba, sai ya tsine ma. To ita kuma tsinuwan nan za ta tafi ru yu, sai ta tafi inda aka tsine, sai ta je ta tarar a gun ba wani hakki ko wanda ya tsine.
Ka yafe musu dai kenan.
Allahu alamu bi muradi zalika, ban sani ba tukun, sai abin da ya
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci.
Na gode sosai.